إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan anguwa ta Akalawa domin gabatar da wani wa'azi na local government wanda ina gani ya rikide ya zama jiha. Saboda misa nake ya rikide, sakatare janar na ƙungiya na jiha shi ne mai gabatar da masu wa'azi. Yanzu ne mai gidanmu ya sauka, Dr. Abdullahi Yunusa, sakatare masa malamai na jiha baki ɗaya. Don haka ga irin su Sheikh Silame, ga sunan wanda yake tun sadda aka kafa. A mai gidanmu ya yi magana akan tarbiyya wanda ya jawo hankalin yara ƙwarai akan cewa lalle ne su yi biyayya ga iyayensu. Har ya ba da misalai, to ni ma zan ba da misali ɗaya a karan irin wannan. A wannan misalin ya shafi wasu ɓangare na 'yan uwanmu wanda yake ba su da wani wuri wanda ake cewa ga wuri kullum dai ga rani ana nan, ga buda ana nan, ga damana ana can. To akwai wayanda da al'adar idan tsoho ya tsuha ya kai wasu shekaru, to aka kai ga wani zango inda ana ganin ba ya ci gaba da tafiya da shi, sai a samu madara da ruwa da sauran abun nan dai a aje masa, sai a wuce tunda bai iya tafiya. Shi kenan lokacin da ya shanye wannan abin, ko dai mutuwa ta zo masa, ko kuma kila ya samu wani ɗauke shi ya kai shi gari. Amma dai su ɗiyan sun riga sun wuce, sun yi gabansu. To ana nan sai aka samu wani yawa dattijon su haka nan. Bayan sun gargada dabbobi sun tafi, sai dattijon kira jikansa, ya ce masa zo. Jikan ya zo, ya ce kaga da ya min, in ya tsoho kai ma kai mai haka. Ɗan ya sheka da gudu ya cimma baba ne da sauran dabbobi. Baban ke ce ma ɗan, wai ko dottiyan noddirma? Ya ce a koyi in a nauyi, amma mu amma nono ga ɗamu. Wai ma'ana in ka tsoho kai ba ba haka. Sai ya ce ko ba mu ɗauko wancan tsohon. Dole ya ta ya koma ya ɗauko tsohon ya samu sanda ya aza shi aka ci gaba da shi hau da hali. To kaga wannan ya zama darasi. Wato dama dai abin da wannan ke nuni, duk wani laifi, ba wani laifi wanda Allah zai gaggauta sakamakonsa a nan duniya tare da balbalin bala'in da aka ajiye mai shi a ranar kiyama kamar saba mai iyaye. Duk wata albarka wadda za ka nema, muddin ba ka yi biyayya ga iyayenka ba za ka samu wannan albarkan ba. Kuma ko da ka ga kamar abin yanzu kana walawa kana wannan istidraji ne, wai ma'ana kiwon ragon layya, akwai lokacin da za a kama ka. Ya ku yanwa musulmi, Mu sani cewa ko da iyayen babu su, to har yanzu da'a bata ƙare ba, har yanzu biyayya bata ƙare ba, har yanzu kyautatawan da saura. Menene abubuwan da suka yi na alkawali da wasu wasiyoyi ka zartar? Za ka samu wani mahaifinsa ya yi wasiya, mahaifin yana mutuwa ya fita wata wannan wasiya, kai don Allah ku yi ta batu ne. Akwai kyautata ma wayanda abokansu. Ka san wani abokin mahaifinka ne, yanzu babu mahaifinka, ka yi ƙoƙari ka kyautata masa. Ka san wance abokiyar mahaifiyarka ce, yanzu ba mahaifiyarka, ka yi ƙoƙari ka kyautata mace. Sannan yana daga cikin abin da ya rage, sadar da zumuntar da ba za a sadar da ita sai da su. Mana duk wanda ka san yana da wata alaka da mahaifinka, to kai ƙoƙari wannan zumunta ka sada ta. Duk wanda ka san tana da alaka da mahaifiyarka, kai ƙoƙari ka sada wannan zumunta din. Duk wanda ka san yana da alaka da mahaifinka ko mahaifiyarka, kai ƙoƙari wannan zumunta kar ka bari ta mutu. Wanda yake yanzu gaskiya wajen wannan za ka ga abubuwan kullun ƙara tabarbarewa suke yi. A lokacin da dattijo yana da rai, yana ƙoƙari ya sada zumunta, ƙila kai Allah ya maka wata falala, shi ma ka cilasta ka, bawa ne kaza, bawance kaza, a yi wa ne kaza, a yi wance kaza cikin yan uwansa, kai kana ganin duk ya takura maka. Yana mutuwa shikenan wannan sun san dai shikenan, kai shikenan yanzu dama dai takura maka yake yi. Don haka yan uwansa ba ruwanka da su, yan uwanta ba ruwanka da su, kana ganin suna damunka. To har yanzu ka da saura. Don haka duk wanda ka san dan uwan mahaifinka ne, duk wanda ka san dan uwan mahaifiyarka ne, to kowa wasu dole ne ka bi kana kyautata musu, kai har ma da abokansu. Ya ku yawa musulmi, a kamar yadda aka yi magana akan yara dole ne su yi biyayya, to mu sani iyaye su ma fa akwai nauyin da aka dora musu. Kar ka ɗauka ɗa kawai an ka ce yayi wa mahaifi da, to kai ma ai akwai haƙoƙan da aka dora maka. Mafi yawa a tun farko ake kuskure wa'annan haƙoƙan, shi ke sa yaran su zan fanɗararru. Da tun farko an bi ƙa'ida tun wajen samun 'ya'yan, to sai ka ga alhamdulillah insha Allah 'ya'yan za su zama mai da'a. Abu na farko, dole ne ka zaɓar ma 'ya'yanka uwa, ke ma ke zaɓar ma 'ya'yanki uba. Dole ne wadda za ka aura ka tabbatar da gidan kirki ne, ka tabbatar da akwai addini. Ke ma wanda zai aure ki, kafin ki tsaye da saurayin da zai aure ki, lalle a tabbatar da mutumin kirki ne, a tabbatar da ya fito gidan kirki, a tabbatar da mai addini ne. Wannan shine karo na abu na farko. Muddin ka je ka auro 'yan buƙya, to lalle dole za a sai haifa maka 'ya'yan buƙya. Ke ga ke je ke auro ɗan iska area boye, saboda ƙila ya ruɗe ki, yana da roba roba, yana da bi da mi, amma ba ɗan kirki ba ne, ya zama shi ne baban 'ya'yanki, to ba mamaki a samu matsala ga 'ya'yan. Don haka wannan abu na farko, dole a zaɓi uwa. Abu na biyu, a lokacin da ka haifi ɗa ko 'ya, ka tabbatar da ka samu suna mai kyau, kuma kar ka bari abokai da sauransu lalata maka sunan yaro. Suna biya yake yi. Idan ana wa mutum mugun suna, to ba abin mamaki ba ne mugun sunan ya bi shi. Haka ne idan ana wa mutum sunan kirki, ba abin mamaki ba ne sunan kirki ya bi shi. Don haka bayan ka samu suna, to kar ka yadda a bata ma suna. Lokacin da ka ji ana kiransa da wani mugun lakabi, ka yi ƙoƙari ka hana wannan tun bai yaɗu ba. Abu na gaba, lalle ka yi ƙoƙari ka ciyar da shi halal, saboda abin da a hikimar cin halal, shi wanda ya ci halal, to ko yana so ko bai so, idan dai ya ɗora ya da halal, sai yawa Allah ɗa'a. Kamar wanda yake idan ka ci haram, ka tsora rayuwarka da haram, to wannan ko kana so ko baka so, haram ne bai karewa ga cikin ka, sai ka saba wa Allah. Don haka yi ƙoƙari ka ciyar da 'ya'yan naka halal. Abu na gaba, ka yi ƙoƙari ka sanya su makaranta. To wannan nan ne gizo ke saƙa. Za ka ga a halin yanzu, a wannan wayewa da muke ta duniya, Za ka ga mutum yana ƙoƙarin ya ladabtar da 'ya'yansa, ya sa su karatu ko nawa ake biya ga abin da shafi ɓangaren harkar duniya, amma ɓangaren islamiyya ko makarantar allo ya ko oho da ita. Wannan shi ke sa tun harko yara su tayi suna ganin wannan karatun na addini bai da wani muhimmanci. Yanzu lokacin da ɗanka zai tafi firamare, an dai sai masa jikka mai kyau, an sai masa littafai, an sai masa biro, an ɗinka masa uniform, an sa ƙila mutum mai hali ne sosai, ga motar da za ta ɗauke shi ta kai shi makaranta, ga ya kula da aka ɗan tara da mai ɗan abin da zai breakfast, sannan banci haka ga wasu 'yan kuɗi an bashi aljihu ya ga ɗan abin kula mai saya, a ɗauke shi a kai shi makaranta, lokaci ya zo a dawo da shi. Wani kila bai da halin mota, ya shirya da wani mai agwagwa, kullum ka zo ƙarfe kaza ka kai min su, lokaci kaza ka zo ka dawo da su. Kila wani mai mashi yake shiryawa da shi. Amma a lokacin da za suna islamiyya ko za suna makarantar allo, yaro sai dai ya kai kansa, ba wani tare da ake masa, ba wata kulawa da ake yi. To wannan saboda Allah ya za a yaro ya ɗauki wannan karatun da muhimmanci? Ba zai ɗauke shi da muhimmanci don ba a muhimmantar da shi ba. Sannan wani abun mamaki wanda za ka ga an samu ma wani malami wanda zai masa extra lesson a gida, abin da ya shafi mathematics ko kuma English, saboda ana ganin yanzu harka ta duniya duk da makarantun ne na gaba, higher institution, idan baka da wannan ba za ka yi tafiya ba. Amma a lokaci guda ba ɗauko mai extra lesson na Qur'ani ba, bai ɗauko mai extra lesson na hadisi ba, ba ɗauko. Za ka ga wannan dai kawai dai duk abin da ya koyo can, in ya ga dama ya tafi, in ma bai zo babu komai. Sannan ba ma nan baka ga duk da 'yan kuɗin da ake azawa, wayanda ba su ta kara suka karya ba, an kasa biya. Ana cewa to ai su malaman ba malaman Allah na ba, ai don Allah suke yi. A to mun jiya su mallan Firawun suna yi don Allah, shin dole ne su karantar da maka yayanka? Kai ne Allah ya ɗora makarantar da yayanka, ba wani ba. Wannan shi malami taimaka mana yi shi saboda mi wanda ya taimaka maka kai ba za ka iya taimaka masa ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya muku alkhairi ku saka masa. Idan har ba ku da abin da za ku saka masa, to ku yi masa addu'a. To kai kana da abin da za ka saka mallamin da ke karanta da yayanka, amma ka ki saka, kana faɗin don Allah yake yi. To ta yaya za a yi yayan su ga girman ka bayan sun girma? Dama kamar yadda dokta ya mana bayani, shi musuluncin shi ke nuna ma yara ga muhimmancin iyaye, ga muhimmancin shugabanni, ga muhimmancin yanne, ga muhimmancin dattijawa, ga muhimmancin kowa. To muddin ba musulunci aka karanta ba, musulunci ba zai duka duna ke bai nuna wannan. Saboda mi? Duk da irin darussan da ake sawa a da makarantun mu na firamare a cikin littattafan Hausa har ma na English, wanda ke a cikin in ka duba akwai tarbiyya, ana saita yaro. In ka duba yanzu duka wannan darussa an bayyin su, duk an bayyana wannan darussan. Akwai littattafai wanda yake na boko ne irin na Hausa wanda ake karanta, da za ka ga a cikin abubuwan da ake karanta akwai darussa, akwai saita yara, amma yanzu ka an maida wannan gefe an bayyin su. To idan ba kai ƙoƙari ka sa ɗanka makaranta addini ba, ya karanci musulunci, ya san menene musuluncin, ya san haƙƙinka, ya san haƙƙin mahaifiyarsa, ya san haƙƙin makwabtansa, ya san haƙƙin warin iyayensa, ya san haƙƙin yannansa, ya san haƙƙin dattijawa duka, to ba yadda za a ɗan ya zama mai tarbiyya, ba yadda za a ɗan ya maka biyayya. Shi yasa za ka ga ma wani yaro lokacin da kila ubansa yana da hali, kila na ganin ya ɗan tauye tunda bai karanci addini ba, fatar yake ma uban ya mutu ya hau dukiyar. Saboda mi? Saboda uban bai saita shi tun farko ba. Mu sani ya ku iyaye, saita yaran naku haƙƙin ku ne, ku Allah ya ɗora ma wannan. Domin Allah madaukakin sarki ya kira cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Ina fatar duk wanda annan kiran ya shafe shi. Ko akwai wanda bai cikin allazina amanu? Eh, akwai wanda baya cikin nan?
Kowa na ciki. Don haka ya ayyuhal ladzina amanu, dukkan mu gaba ɗaya kowa Allah ya kira. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ce ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta. Ya za ka kare kanka? Ya za ka kare iyalanka? Dole ne ka tsaya ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san hakan kowane ne, kuma ka yi ƙoƙarin ka bauta ma Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To idan kai wannan, ka ɗauki mataki na kariya. Su ma 'ya'yan naka, su ma dole ka koyar da su san Allah, su san manzon Allah, su bauta wa Allah akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Abun mamaki, abun ban takaici, idan ka duba yara sun yi mata, sun yi dattijaya yawa, amma ka je masallaci, su ne na fi yawa a masallaci? Yaran suka fiya ko dattijawa? Eh, idan ka je masallaci, suwa suka yi yawa? Dattijai. To ina yaran? Suna ina? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa ka ainihin nuna wa ɗanka sallah tun yana ɗan shekara 7. A lokacin da ɗanka ya kai shekara 7, kar ka kuskura ka taimaka masallaci ba da shi ba. Ka yi ƙoƙari kana nuna masa masallaci, kana zuwa yana kana sallah da shi. Idan ya kai shekara 10, ka yana wasa da sallah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa har bugunsa kana da maka yi. Idan ya kai shekara 10 ɗin nan, nan ne aka ba da umarni cewa duk da wurin kwancin su araba, ka abar suna ruwa da mayafi ɗaya, ka abar suna kwana shimfiɗa ɗaya, musamman mata da maza ya ƙoƙari a raba. To amma baka ma damu da wannan ba. Don haka wannan a taƙaice, Allah maɗaukin sarki, ku iyaye, Allah maɗaukin sarki ko ce mu iyaye, Allah ya ɗora muna mu tarbiyyantar da 'ya'yan namu. Da yawa za ka samu wani bai damu da karatun ɗansa na addinin musulunci, bai damu da ibadarsa ba. In ka ji dattijo yana fada, yana ɗaga murya, to ƙila ɗan ya taɓa kuɗinsa, ƙila ya taɓa kuɗinsa. Sannan za ka ji yana faɗa, ai wanga ɗan iskan yaro kaza kaza, shawara ki bai da mutunci. Wani sai ma ya gama shi da civil defense. Saboda me? Saboda ya taɓa kuɗinsa. Amma an yi azhar bai gane masallaci, bai damu ba. An yi la'asar bai zo masallaci, bai damu ba. An yi magariba ɗan bai zo masallaci, bai damu ba. Isha ya haka da ballantana asuba, duka bai damu da wannan ba. To don haka ya ku iyaye, mu yi ƙoƙari mu kula. Duka wannan mu ne kashin bayansa. Idan mu yi ƙoƙari muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu, to sai mu haɗa da addu'a Allah ya shirya da mu da su. Don haka Alƙur'ani ya nuna muna ƙarara yadda Luqmanul Hikima ke jawo ɗansa kusa gare shi, yana tarbiyyantar da shi. Don haka ɗan ba tsawata shi ka yi nesa da shi ba. Allah ramma, na ga sakatare ya tsaye, amma dai ka karanta muna ayoyin sai mu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
A matsayinka na uba, don Allah akwai rana guda wadda ka kira ɗanka ƙarami kusa gare ka nuna mai munin shirka? To idan baka yi baka fara daga yau. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Anya Allah ramma ka koma abin nan.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته
Wahanan ala wahanin.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Ya yi ɗan gari da sabir, ci gaba, ci gaba.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني أقم الصلاة وأمر.
Wannan ba zai hana karatun na zamanin ma a yi iya ƙoƙari a ga cewa sun samu karatun na zamanin, domin shi ma idan akwai aƙida mai kyau, shi ma zai juye ya zama karatun addinin musulunci. Da fatar wannan haɗuwar tamu Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta zan san jira garin baki ɗaya. Kamar yadda aka ambata, wa'azi ne na local government kuma wato Sokoto South, aka yi dace da ɗaya daga cikin maluman mu wanga da muka karatu da shi, kuma ya samu karuwan haihuwa ɗiya wadda ya samu suna Khadija ko? Muna fatar wannan yadda aka haifa Allah ya sanya mata albarka, Allah ya rada ta rayuwa ta addinin musulunci, iyayenta Allah ya hore musu ɗaukan takalifin ita da kuma sauran 'ya'yan. Da nan ce subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi kenan. Muka saurari abin da ya gabata muna, Allah sa mu fa'idantu. Kun ga malamin da ya gabata ya yi wa'azi kan iyaye su kyautata ma ɗiya, yanzu kuma a'a, ɗiya su kyautata ma iyaye, yanzu kuma an gaya ma iyaye haƙoƙin da ke kansu game da ɗiyansu.